إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kai tsaye, kama yanda muke gani a rubuce, saƙo zuwa ga ɓangarori guda biyu. Wato yau muna tafe da wasu saƙonni guda biyu zuwa ga wasu ɓangarori guda biyu. Kowane ɓangare za mu ambaci sunansa, kuma za ku ji tsarabar saƙon da muke tafe da shi zuwa ga wannan ɓangare. To amma kafin waɗannan saƙonni guda biyu da su ɓangarorin da za mu aika wa waɗannan saƙonni, muna da ɗan gajeren tsokaci kan abin da ya faru jiya a garin Sokoto, a ɗaya daga cikin ƙauyuka na jihar Sokoto. Akwai abin da ya faru jiya a daren jiya Alhamis, shine hari na bama-bamai da ƙasar Amerika ta harbo zuwa wannan ƙauye a jihar Sokoto. To gaskiya wannan lamari ya ɗauki hankalin mutane. An wayi gari da wannan labari tun da asuba, wasu tun tsakar dare suka samu labari, ana ta tsokaci, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa kama yadda ake cewa. To kama yadda na faɗa, da safe da mutane suka samu labarin cewa waɗannan bama-bamai sun faɗa jihar Sokoto a wancan ƙauye da abin ya faru, wasu daga cikin mutane suna cewa ma'anar wannan wato abu ne da za a yi farin ciki, a yi murna, wato gwamnatin Najeriya ta samu taimakon gwamnatin Amurka don daƙile ta'addancin da ya addabi arewacin Najeriya. Kamar yadda muka sani, wato ta'addanci da kidnapping da harkoki na 'yan ta'adda da cin zarafin al'umma da zubar da jininsu da halatta dukiyoyinsu abu ne da ya watsu a nan arewacin Najeriya, musamman wato arewa maso yamma. To wasu da aka wayi gari aka ce Amerika ta harbo bama-bamai, sai suka kama murna, suna cewa ma a yi wa Allah godiya, yanzu gwamnatin Najeriya ta samu supporting ɗin gwamnatin Amurka domin daƙile wannan ta'addanci da ya addabi arewacin Najeriya. Wannan ra'ayi ne na wasu daga cikin mutane. Akwai kuma wasu da aka wayi gari yau Juma'a suka samu labarin cewa waɗannan bama-bamai sun sauka a arewacin Najeriya, jihar Sokoto, sai suka ce a'a, innaha makidatun mudabbaratun min ajli alqada ala almuslimin khalfa sitari muharabati al-irhab. Wasu kuma sai suka yi farat suka ce ƙarya ne, cewa wai Amerika za ta dafawa sojojin Najeriya ko gwamnatin Najeriya don yaƙar ta'addanci a arewacin Najeriya, wannan zuƙi ta mallace, ƙarya ne, ƙarya ne, tatsuniya ce. Ana so dai a fake da maganar yaƙar ta'addanci don cutar da arewacin Najeriya. Wannan kawai ita ce magana gaskiya, in ji wasu daga cikin waɗanda suka yi magana. Ina ba da muna fahimta. Wasu kuma suke cewa innaha harbun qabaliyatun ta'ifiyya. Wasu kuma suka ce kawai ɓangaranci ne, wannan makirci ne na mutanen kudancin Najeriya Da suke ƙulla makirci ga arewacin Najeriya, suke so su ga sun durƙusar da arewacin Najeriya, sun hana shi ci gaba, sun kawo abubuwan da za su daƙile duk wani kwanciyar hankali da ci gaba da arewacin Najeriya yake samu. Wato makirci ne na mutanen kudancin Najeriya da ɓangaranci daga waɗancan ƙabilu na kudancin Najeriya suke ƙullawa, suke shiryawa don jefa arewacin Najeriya cikin tasku. Wannan yasa suka haɗa baki da wannan kafirar ƙasa, ƙasar Amerika, don durƙusar da arewacin Najeriya. Haka mutane sun ta faɗin ra'ayoyi daban-daban. To, waɗannan ra'ayoyika da mutane suka fito suna faɗa, muna musu nasiha da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawf adha'u bih. Allah ya ce: walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Sai Allah ta'ala ya ce: walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Sai Allah ya ce: faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsaka wa harridil mu'minin, asa Allah an yakuffa ba'sa alladhina kafaru, wallahu ashaddu ba'sa wa ashaddu tankila. To ni waɗannan ayoyi guda biyu su ne saƙona zuwa ga al'ummomin musulmi, zuwa ga al'ummar musulmi a arewacin Najeriya. Saƙona gare su shine Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Allah ya ce yanda lamarin mutane yake, idan wani abu na tashin hankali, wa idza ja'ahum amrun min al-amni, idan wani abu na farin ciki, na ci gaba, na kwanciyar hankali ya faru, aka samu labari, awil khawfi, ko kuma aka samu labarin wani abu na firgici, na tada hankali, labari marar daɗi, Allah ya ce abin da mutane suke yi, ɗabi'ar mutane game da waɗannan wato nau'uka na labarai guda biyu, ɗabi'ar mutane shine a za'ube, kawai sai a dinga cafa ana jefawa. Kowa sai ya cafi labari, sai ya tofa albarkacin bakinsa. Kowa in ya ji labarin sai ya yi gaba da labarin, shi ma ya ƙara da ra'ayinsa. Kowa sai ya cafa ya yi nasa fashin baƙin a majalisarsa ko a tasa majalisar. Waɗancan su ma su cafa su yi nasu fashin baƙin a tasu majalisar. Allah ya ce haka mutane suke yi. Da an samu labari mai jan hankali, labari na kwanciyar hankali cewa Dangote ya karya farashin man fetur a Najeriya, sai ka ji labarin a kowace majalisa ana ta yi. Wani ya ce ai Dangote ma ya ce nan da sati 2 ma fetur sai ya koma 300. Wani ya ce ai akwai wata ruwayar ma ya ce 250. Wani ya ce ai ana nan, Dangote yana nan yana ta wato fafutuka, yana faɗa, yana gwagwarmaya da ƙungiya kaza da ƙungiya kaza da gwamnatin kaza da gwamnatin kaza, sai ya kawo talakawan Najeriya sauƙi. Wasu su faɗi wani ra'ayin daban. Ina ba muna fahimta, ra'ayika daban. Awil khawfi, ko kuma a wayi gari a ce an jefa bam a Sokoto, to sai majalisu su ɗauki labarin, kowace majalisa da 'yan fashin baƙinta, kowa ya zauna yana fashin baƙi, yana jawabi. Sai Allah ya ce ba haka ya kamata ba. Allah ya ce: walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Allah ya ce a'a, irin waɗannan al'amura manya kada a bari a ce kowa ya yi magana kare da doki. A'a, waɗannan al'amura suna buƙatar masu ilimi. Fashin baƙi kan wannan lamari da ya faru a jihar Sokoto, har bama bamai da Amerika ta yi a jihar Sokoto, yana buƙatar ƙwararrun 'yan fashin baƙi, yana buƙatar masu fashin baƙi ƙwararru, masu cikakken ilimi na zamantakewa da ilimi na ƙala Allah da ilimi na ƙala Rasulu da kuma ilimi na rayuwa da ilimi na zamantakewar yau da gobe. Ana buƙatar masu ilimi. Kada a buɗe wannan topic a kowace majalisa Da kowane tebur na mai shayi, da kowane wato tebur na mai rake. Ina ba muna fahimta, kada a buɗe kowa ya dinga faɗin ra'ayinsa. Ƙarya suke yi, ai kaza ne, wannan ma ya ce ƙarya suke. Mai yiwuwa ma har faɗa ya kaure idan ra'ayi aka samu ra'ayi biyu a majalisa ɗaya. A majalisa ɗaya wannan yana ganin kaza, wannan yana ganin kaza, to sai ka ga mai yiwuwa har rigima ma ta kaure tsakaninsu. Ina fata muna fahimta, a karya teburin mai shayi ɗin ko teburin mai raken, akan cewa wannan yana ƙoƙarin taimakon ra'ayinsa, wannan yana taimakon ra'ayinsa. Allah ya ce ba haka ya kamata a yi ba. A mayarwa da mutanen da suka cancanta su yi magana, a barwa masu ilimin fashin baƙi, a bawa masu cikakken ilimi wannan fage nasu, a danƙa musu, a ce ba mu gane ba, Amerika ta harbo bama bamai jiya jihar Sokoto, menene ma'anar wannan harbo bama bama? Ina ba da muna fahimta, a barwa masu ilimi. Amma mu dinga yaɗa waɗannan ra'ayyuka namu, kowa yana magana, kullu man habba wa dabba, in ji Balarabe. Bahaushe kuma ya ce kowane kare da doki. Wato a buɗe ƙofar a bawa kowa damar tsokaci ba daidai ba ne, in ji wa? In ji Allah. In ji Allah ya ce ba daidai ba ne, a barwa masu ilimi. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. A barwa masu ilimi, za su gano bakin zaren, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ina ba muna fahimta. Amma wannan ya zauna ya ce ai Amerika ce kawai wannan abin nan, wannan harbo bama baman, wato Amerika ce, borin kunya ne, borin kunya ne na Amerika, saboda ta yi barazana watannin baya, ko magana tana ƙoƙarin ta wuce haka. To in magana ta wuce haka, Amerika tana tsoron barazanarta ta koma ta zama ba ta da tasiri. To shine ta samu wani jeji a abin nan, a wani gari a Sokoto, wani ƙauye a Sokoto, ta samu jeji, ta nemi izinin gwamnatin Najeriya, aka bata ta harba, saboda waɗancan barazana da ta yi a bakin shugaban ƙasa. Kada wannan barazana ta tafi a iska, sai kwarjininsu ya zube. Nan gaban suka yi ma ko kallo ma ba za a yi ba bare a tanka, saboda an san barazana ce wacce ba ta da wani abin nan. To wannan ba ma wanda suka harbo borin kunya ne kawai, borin kunya ne, shine suka nemi wasu bishiyoyi suka harba musu bama bamai. Ina ba da muna fahimta. Wasu kuma su ce a'a, makirci ne, ana so ne a durƙusar da arewacin Najeriya, a yi amfani a fake da cewa za a yaƙi ta'addanci. Wasu kuma su faɗi wasu ra'ayyukan daban-daban, musamman kana zuwa teburin mai shayi da wuri. Ina ba da muna fahimta, kusa akwai masu zuwa akan kari. To wanda suke zuwa akan kari za su fi kowa sanin ƙaulukan da aka faɗa a cikin wannan lamari, za su fi kowa tattara aƙwal ɗin gwargwadon majalisar da kake zama. Idan majalisa ce wacce take mai ƙwari, akwai manya-manyan 'yan fashin baƙi. Ina ba da muna fahimta, 'yan fashin baƙi na layin ku nake nufi, eh, da na tukuban mai tsire. To in an kana zuwa nan zaka samu maganganu daban-daban da ra'ayyuka sama da waɗanda na faɗa. To amma Allah ya ce duk a bari a bawa masu ilimi, mu saurari ƙwararrun 'yan fashin baƙi da suka san yau, suka san jiya, suke iya kwatanta al'amura su fitar da ma'anoninsu, kuma suke da haske na ƙala Allahu ƙala rasuluhu. To jama'a, ƙarshen abin da zan faɗa cikin wannan tsokaci nawa game da maganar jefa bama-bamai a wannan ƙauye na Sokoto shine, koma menene, koma menene, muna da wasu ƙa'idoji guda biyu, muna da wasu ƙa'idoji guda biyu waɗanda ba mu da shakka a kansu. Menene waɗannan ƙa'idoji guda biyu? Ƙa'ida ta farko shine wa inna jundana lahumul ghalibun. Ƙa'ida ta farko shine muna da ƙa'idar cewa wallahi tallahi musulmi mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi tallahi su ne masu nasara akan arna. Wallahi atba'u Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lahumul mansurun. Lallai mabiya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su Allah zai bawa nasara akan maƙiyansu. To sai ka'ida ta biyu shine la nu'ta illa min qibali a'malina.
Wallahi ba ma samun matsala sai ta fuskar ayyukanmu da zunubanmu. In ka ga al'ummar musulmi sun samu matsala, in ka ga al'ummar musulmi sun samu tuntuɓe, idan ka ga mun faɗi, idan ka ga arna sun samu nasara a kanmu, to ba komai ba ne, kawai zunubanmu ne suka ja mana. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah ta'ala ya ce babu wata masifa da al'ummar musulmi za su tsinci kansu a ciki face a sanadiyar miyagun ayyukansu ne, a sanadiyar abin da suka aikata ne na saɓon Allah. Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Allah ya ce ci baya da taɓarɓarewa ta faru a doron ƙasa saboda miyagun ayyukan mutane, saboda zunubansu. To da haka waɗannan ƙa'idoji guda biyu sun ishe mu. Mu musulmi mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ne da nasara akan arna. Allah ta'ala ya ce bala in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kaiduhum shay'a. Allah ta'ala ya ce wallahi in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka kiyaye dokokin Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, babu wani makirci na arna da zai iya taɓa ku bare ya cutar da ku. Ina ba da muna fahimta. Duk makircin arna, duk kulle-kullen arna, Allah subhanahu wata'ala zai ba mu nasara a kansu matuƙar muka kawo waɗannan sharuɗa guda biyu, muka yi taƙawa kuma muka yi haƙuri, muka tsayu akan al'amarin Allah da umarninsa da shari'arsa. To ‘yan uwa, mu je maganar waɗannan ɓangarori guda biyu da za mu aika wa saƙonni. To, mu je jama'a, mu je, wabillahi tawfiq. Mu je zuwa ga saƙonninmu guda biyu, zuwa ga wasu ɓangarori guda biyu. To, da wa za mu fara? Bari mu fara da mutanen Muhammadu Marwa Mai Tatsine. Bari mu fara da mutanen Muhammadu Marwa Mai Tatsine, ma'aika musu da nasu saƙon. ‘Yan Tatsine, ‘yan ƙalaƙato, ga saƙonku, sai ku shirya ku karɓa da haƙuri.